Yanzu menene ka sani zai iya kawo mana matsala? Tunda dai kaga ɗan Bala ya shigo gari, kuma har mun yi magana da shi. Na kuma tabbatar masa da cewa babu wata matsala a ƙasa, tunda mun sheƙe ɗayan.
Eh to, ni ta ɓangare na dai babu wata matsala. Ban san ko ta ɓangaren Buba da yaran shi ko kuma 'yan sanda ba.
Menene yake ciki da kai da yaranka?
Ai mu ma tuni mun gama da masu mota. Yanzu kawai kai kaɗai muke sauraro.
To, ina ganin ba matsala kenan. Abin da kawai zan yi yanzu shine kai zan baka kuɗi ka sallami masu mota. Sannan maganan 'yan sanda kuma jami'an tsaro ku bar ni da su. Ni personally zan ga shugabansu. Sidi, kai kana iya tafiya.
Okay, sir.
Eh, za mu yi magana later.
Na bar ku lafiya.
Yawwa, ba damuwa. Kai kuma Buba.
Yi ranka ya daɗe.
Kai ma kana iya tafiya, zan turo ma kuɗin za ka sallama masu motar ko?
To shi kenan, ranka ya daɗe.
Don Allah tsaya a yi abin da ke fara.
A insha Allah. Na gode.
Ku sanya haƙuri a zukatanku. Ita duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da kurkuku ce ga muminai. To ku sani, shi ɗan adam ba zai rayu ba ba tare da jarrabawa daga Ubangijinsa ba. Allah Maɗaukakin Sarki shi yake badawa kuma ya karɓa a duk sanda ya so. Sa'an nan ba sai ka tambayi dalili ba, domin da kai da duk abin da ka mallaka daga Ubangijinka ka same su. Shi Ubangiji ya fi son ka fiye da yadda kake son kanka. Na fahimci duk irin halin da kuke ciki a cikin gidan nan. Ku yi haƙuri, ku miƙa dukkan lamarinku izuwa ga Ubangijinku. Rabuwa da Muhammadu da muka yi, na san cewa akwai zafi a cikin zuciya, amma ku sani, Muhammadu mun rabu da shi a daidai lokacin da yake kyautata mana mu iyayensa da ke matarsa da kuma ke ƙanwarsa. Sanin haka ya kamata mu ji sanyi a zukatanmu, duk da cewa akwai sabo na zafin rabuwa. Mu sa haƙuri a zukatanmu, kar mu bari wannan gida da muke rayuwa a ciki ya koma tamkar kufai. Mu bar wa Allah komai, mu roƙa masa Ubangijinmu da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama. Ke kuma Ramla, sai haƙuri.
Salamu alaikum. Awalu. Awal. Awalu.
Na'am baba.
Lafiya. Na gajiya. Awalu, ka shiga cikin ɗaki ka kwanta tuntuni. Lafiya kuwa?
Allah baba, kawai ina ɗan hutawa ne, jikina ne kwana biyu bana ɗan jin daɗi shi yasa.
To me yasa baka je aiki ba?
Wallahi ina ɗan hutawa ne kawai saboda, amma zan fara fita insha Allah zuwa gobe.
Hutu. To ka yi sallah kuwa?
Ina kwanciya cikin ɗaki ne.
To ka dinga kula da sallah, ɗauki huta maza ka je kai sallah.
Alhaji, kamar yadda ka umarce ni in yi, to na sanarwa shi manaja cewa ranar Litinin ya haɗa dukkanin 'yan kamfani, kana so za ka yi zama da su.
To hakan yana da kyau.
Sannan kuma na ce duk wata takarda, documents da suka kamata ranar a tanadi su.
Eh, to hakan yayi, Allah ya sa mu dace. Kuma abin da ban gaya maka ba shine dama ina so ranar ina so in gabatar da shi shi ma a wannan rana, wanda yake so nake ya amshi ragamar tafiyar da wannan kamfani, saboda ko babu komai mu kaga dai kullum shekaru ƙara ja suke, ko ba haka ba ne? In mu ne yau ba mu ne gobe, so lokaci yayi da ya kamata shi ma ya shiga ya laƙanci abin kafin mu ƙwace mu tafi mu bar musu. Kana ganin hakan bai yi ba ne?
A'a, yayi, kawai dai ina ɗan jajantawa ne, ina kuma tunani ganin cewa shi wannan yaro ba fa karatun boko yayi ba. Baka ganin Alhaji zai fi kyau yanzu a matsayin yadda yake tunan, tunda har yanzu yaro ne, ilimin bai fi ƙarfin yayi ba, ya koma makaranta yayi karatun nan? Alabashi in ya gama sai a zo a bashi wannan matsayi. Ko ma dai bai gama ba, in ma bai gama ba dai yana dai karatun, kaga ya iya bashi. Amma a ɗauki wannan babban matsayi a bashi ba tare da ya yi karatu ba.
Wannan ai ba hujja ba ce. To ni karatun ne? Ai ni ba karatun nan na yi ba. In dai wannan karatun da zamani ne ban yi shi ba. Amma kuma kaga ana tafi da al'amuran daidai gwargwado.
Eh, to ai Alhaji, ai ba za ka haɗa kanka da shi ba. Kai fa ka sha gwagwarmaya, har da turawa ka yi gwagwarmaya, kuma turancin nan ma Alhaji ai bai gagare ka ba, yi shi kake.
Shi ma ɗin ai a hankali, ai yau da gobe ce. Hankali shi ma ba sai ka ga duk an warware ba. Amma in kana ganin in haka ɗin bai yi ba, to muna iya canzawa gyambo ƙafa.
Gaskiya a dai duban ka.
A bari ka.
A dai duban
A bari ka. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Sannun ku da hutawa, Abba.
Ina yini? Ina
Ina wuni, Abba. Ina wuni, Daddy.
Wato kowanne ya ci gune da sako. Ta yar ga yan ledar ko da yake kasan su abin nasu ya ga an kwashi kuɗin masu yawa, amma idan aka je wajen saye zai ga abin ɗan ɗul, saboda ko yan tagoyi suka zai ga riga ce ta dunkule ta a hannu ba.
Ai mun samo ɗan abubuwa dai da yake kayanta ma ya fi na yawa saboda ita ma mace ce.
Ka ji ko? Ba dole ba, kai za ka haɗa kanka da ita ne?
Bari mu shiga.
To, je ka sai ku ɗan samu ku ci abinci, ina jin ai sun gama.
To shi kenan.
Ilu, an yaran nan idan nake kamar sun sasanta kansu ba.
Shi ya faɗa maka?
Oh, wai ka kalli yanayin shaƙuwarsu da yadda suke tsakanin junansu, sai nake kamar sun ɗan fahimci junansu.
To, haka ne.
Allah na tuba ni ban da abin kama. Ba har gara a ce sun fahimci junan nasu ba an yi auren a tsakaninsu da a ce shi ije ya nemo wata ta waje ko kuma ita ta je ta ce zai za ta kawo wani daga waje. Ai hakan zai fi a wannan. Allah dai ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin to, amin to.
Ya akwai wani abu?
A'a, ba komai, ba komai Alhaji. Ba komai. To shi kenan. Bari in koma, na barka lafiya. Na barka lafiya.
Assalamu alaikum, Abba.
Alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. My daughter. Looking very beautiful. Abin da sa na kira ki shine in tambaye ki menene alaƙar ku da wannan yaron?
Yauwa Abba, dama ina so na maka magana akan shi. Sai wani shishshige min yake yi. Ni kuma bana so. Bana so na wulaƙanta shi, ballantana a ce na wulaƙanta ɗan masu gida.
Ba na son duk wani alaƙa tsakaninki da wannan yaro. Ba na ƙaunarki da shi ko kaɗan. Saboda ba irin wanda nake son ki da shi ba ne.
Haka ne Abbana. Shi yasa bana biye mishi. Yana wani abu kamar sabon mahaukaci.
That's good, my daughter. That's very good.
A gaskiya Abba, kuma ka ƙara mai magana.
Kar ki damu. Ke dai abin da nake so, ki tsare gida. Kar ki bashi fuska.
Ashe wannan matsiyacin tsoho aka kawo mana. Mun shiga za a fara abu kenan a shirya da wannan shegiyar bindigar harba ka laɓe. Daram! Sai ya harba shegiya. Wallahi na gaya ma.
Ban gane ba. Yaran ina suka yi fa?
Abu ya ɓaci. Wallahi abu ya ɓaci. Ai kai na tsaya jira saboda kar ka shiga kai ma cakwakiya ta haɗe da kai. Wannan matsiyacin tsoho ne wallahi.
Kai? To gaskiya ya kamata mu sake shiri akan tsohon nan.
Kwarai da gaske. Don dole sai mun tashi tsaye.
Ka shine mun hadda ɗebo motoci biyu muna ganin za mu ci banza?
Ni ina gaya ma muna murna cewa an kawar da wancan, ashe wanda kama matsiyaci ne ya mafi wannan ɗan iska.
Tsoho tukun farin gashi da shi.
Iska kawai. Ni nan gaya ma, ni da na ga abin da na gani zan gaya ma bar wajen nan. Ɗan iskan tsoho mara mutunci.
Manaja, wai me yake faruwa ne? Sai da ka tabbatar min cewa ba za a samu matsala ba, ya kuma ka samu matsala yanzu?
Yallaɓai, daga faruwar abun nan ma fa na kira dattijan nan na mai barazanar cewa ya bi a hankali don komai zai iya faruwa. Amma da yake dattijan nan a tsabibi ne, buɗan bakin shi ce min yayi, ai shi tashi ta zo ƙarshe. Don haka akan abin da aka ɗauke shi ya aiki, a kan shi zai yi don ya kare martabar kamfanin nan. Abin da ya gaya min kenan.
Lallai ba mu ga ta zama ba.
Ƙwarai.
Sosai. Mai an sace ɗan ɓarawo. Ba na so ya kwana a duniya.
Ka ce dattijan ba shi da iyali ko?
Ba shi da kowa. Asali ma bariki ya zo garin nan. Tsohon alakwankwan ne.
An gama.
Good. Yanzu mu je baka kuɗin.
Ba na bin kuɗi. Sai dai a biyo ni da su.
Ka gani yanzu ina da kuɗi. Amma kuma kullum bin kuɗi nake. Amma sai gashi kai kuma for the first time na ga mutum da ya ce mun shi baya bin kuɗi. Saboda me?
Saboda ba sa burge ni. Ko kuma kuna da abin da za ku yi da su. Ni ba ni da abin da zan yi da su. Sannan kuma ba sa burge ni.
To me yake burge ka?
Kisa.
Allah ya miki albarka.
Inda kake sa min albarka, Allah Ubangiji ya sa mu kasance tare har ranar gobe kiyama.
Insha Allah.
Na gode.
Ai duk mata da za ta yi koyi da ɗabi'unki, to rahamar Ubangiji ta gama samu, domin kowane lokaci mijinta zai riƙa alfahari da ita.
Na gode.
Allah ya miki albarka.
Amin amin, na gode. Allah ya tsare. Allah ya sa an fara a sa'a. Na gode.
Ke Maryam.
Na'am baba.
Zauna. Maryama, ina kula da ke. Kina yin askar ɗin ko da na sanar da ke?
Eh baba.
Maryama, yana da kyau ki sani. Wannan askar da nake sanar da ke, ki yi shi da maraice, ki yi shi da safiya. Dukkan wani sharri Na shaiɗan ko kuma a'a wani kaidi na mutum, Allah subhanahu wata'ala zai tsare ki da shi. Don haka abin da nake so da ke, ki kasance mai yawaita yin wannan askar da na sanar da ke. Kina ji na?
To baba, insha Allah zan dinga yi.
Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Hajiya. Sannu da zuwa yaro.
Kai ne Baba Malam?
Ni ne Baba Malam. Ko kai ne saurayin da aka ce za ka taya ni aiki? To ai tun ɗazu dama nake tsumayenka. Har ma na tanadi abinci da in ka zo za mu ci abincin tare da kai. Bismillah.
Kabuwaya.
Dattijo ka fi kukan aski da kan jiya ka kilami. Wannan abincin ba ci mata ba ce. Shi markuci.
Kabuwaya.
To ɗan samari, in banda abinka, ni kaina wannan abincin ba ci mata ba ce. Ruwa ne ya bugi babban zakara. Domin yaro na ba irin gatan da baya mana, shine rufin asirin matarsa da kuma 'yarsa makauniya. Allah sarki, haka kawai aka samu wani, haka kawai ya biyo shi har inda yake aiki ya kashe shi. Laifinsa kawai don ya tsaya a kan gaskiya. Aka raba shi da ransa. Gashi yanzu iyalansa da ni mahaifinsa da mahaifiyarsa da ƙanwarsa an mayar da mu marayu. Shi ne komai namu, ba mu nemi komai mun rasa ba. Yana sadaukar da farin cikinsa da buƙatunsa domin namu farin cikin da buƙatunmu. Yau gashi baya nan inda yake aiki, taimakon da suka mana shine da suka bani aiki nake ci da iyalaina. To, tunda ba za ka ci abincin ba, sai ka miƙe na zaga da kai ma'aikata domin ka ga yadda kamun aikin yake.
Hayya jarumin ya zo, wa zai ja da gwarzo, tara ruwa bakan gizo, hayaki uban hazo, dutse kashe kai barre za kai ake wadandazo.
Cikin taro, namiji nake ban tsoro, take nake horo, ni ne maganin ƙwaro. Idan ka kai ƙwaro, mu gwada ban jin tsoro.